وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان. أهلا وسهلا يا رمضان، شهر السلام.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد. Insha Allah yau ma kamar kullum mun sake dawo muku, wato a ci gaban da muke da kawo muku bayanai akan hukunce-hukuncen azumi. Insha Allah yau abin da za mu yi bayani akan shi shine sharuɗa na ingancin azumi. Shi kamar yadda yake misali, dukkanin ibadu suna da sharuɗa na ingancinsu. Sharuɗan inganci, abin da ake nufi da sharuɗan inganci shine nan idan ka cika wannan sharuɗa din, to idan ka yi ibada, to ibadarka taklifi ya sauka akan ka, taklifi ya sauka akan mukallafi idan ya cika wannan sharuɗa yayin kawo ibada. To insha Allah sharuɗan ingancin azumi su ne ga nan za mu yi bayanin su kamar haka insha Allah. Sharaɗi na farko daga cikin sharuɗan ingancin azumi shine nan musulunci. Don haka duk wanda yake ba musulmi ba, ko da ya azumi, to azumin shi bai inganta ba. Kamar kafiri, duk da cewa azumi ya wajabta a kan shi, amma idan yayi azumin shi bai inganta ba, saboda shi ba musulmi bane ba. Kamar yadda yake Allah yake bayani a cikin Alkur'ani mai girma a surar Ali Imran aya ta 85, inda yake cewa: "Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin." Wato dukkan wanda ya nema, ma'ana ya riƙi koma bayan musulunci a matsayin addini, to ba za a karɓa daga gare shi ba. Ma'ana ko da ya ibada ba za ta karɓa ba, ba za a anshi ta daga gare shi ba, ba za a anshi wannan ibada daga gare shi ba. Kuma a lahira shi yana daga cikin wato hasararru. Allah shi kiyaye. To wannan kenan dangane da musulunci. Mutumin da yake a matsayin kafiri, to idan ya zama kafiri ne shi na asali, ma'ana iyayen shi tun ainihi da suka haife shi suna kafirai ne nan, ma'ana iyayen shi da mahaifin shi da baban shi sun haife shi a kafiri, to sai ya musulunta. To a nan gurin idan ya musulunta ba zai rama azumi ba. Dukkanin azumin da ya gabata ba zai rama ba, saboda kamar yadda yake a cikin ka'idoji daga cikin ka'idojin fiqh cewa al-islamu ya jubbu ma qabla, wato musulunci yana share abin da ya zama ya zo a kafin shi. Ma'ana dukkan abin da mutum ya yi irtikabi ko kuma ya aikata na daga sabo ko abin nan, in dai mutum ya musulunta, to musulunci yana share wa'annan abubuwan, sai dai wa'insu abubuwan da aka yi istisnai, ma'ana aka cire su daga wannan hukunci din a can a mahallin su. Wannan dangane da kafiri kenan wanda ya musulunta. Sannan akwai bayani dangane da wato kafiri wanda yake ya musulunta sannan kuma ya yarda, wanda ake ce ma murtaddil milli, ma'ana wanda yake tun ainihi iyayen shi kafirai ne, su kafirai ne nan duka biyu, sai ya zama ya musulunta. Daga nan bayan ya musulunta kuma sai ya koma ya yarda, ya koma kafiri kenan, sai daga baya kuma ya dawo musulunci. To a wannan lokacin, wannan fatara din, wannan lokacin na kafircin nan nashi, lokacin da ya yarda, to azumin wannan lokaci din ya zama wajibi akan shi ya rama su. Haka kuma kafirin da yake shi iyayen shi kwara biyu, ɗaya daga cikin su musulmi ne nan, sai ya zama ya musulunta, daga bayan nan kuma sai ya koma ya kafirta, ya zama ya kafirce, bayan nan kuma ya ƙara dawowa cikin musulunci. To shi ma wannan a wannan fatara din dole zai zama ya rama waɗannan azumi na wannan lokaci na raddan da ya bayan ya dawo musulunci kenan. Wannan kenan dangane da kafiri wanda yake ya yarda. A dunkule ga baki da dukkanin wani nau'i na wanda ya yarda, dukkan su in dai har mutum yana musulunci ya koma ya yarda ya dawo musulunci, to a lokacin da ya dawo duk azumin da ya zama ya wuce shi, ya wuce shi a wannan lokaci din, wato a yayin da yake halin ridda, to ya zama wajibi akan shi ya rama wannan azumi din. Sai sharaɗi na biyu daga cikin sharaɗin ingancin azumi shine nan imani. Imani kuma shine nan ya zama mutum ya karɓi dukkanin ta shari'a, ma'ana dukkanin wata shari'a, dukkanin abubuwan da manzon Allah ya zo da su na shari'a, ba tare da cire komai ba, ba tare da cire wani abu daga ciki ba. Shine imani. Ya zama cewa dukkanin abubuwan da manzon Allah ya zo da su na sabo Tun daga ɓangaren abin da ya shafi shari'a na fiƙihu ko kuma na aƙida, duka ya zama mutum ya anshi wannan. Don haka da manzo zai zama ya yi bayani akan wani abu, misali dangane da abin da ya shafi wanda zai jagoranci al'umma a bayan shi a dukkanin al'amura da suka shafi shari'a ko kuma abin da suka shafi addinin musulunci gabaki ɗaya, to sallama ma wannan abin yana daga cikin imani ko kuma yana daga cikin ginshiƙai na imani. Don haka dukkanin abin da manzon Allah ya zo da su, dukkaninsu tashri'at, abubuwan da suke na shari'a da manzon Allah ya zo da su, yana wajibi ne ya zama mutum ya karɓe shi, sannan ya zama cewa azumin shi ya inganta. Wayannan su ne na sharuɗan karɓan azumi. Sannan daga cikin sharuɗan karɓan azumi, sharaɗi na uku shine nan wato hankali. Kamar yadda yake hankali dole ne ya zama dukkanin tashri'at, dukkanin ibadu suna da buƙatar wato wannan sharaɗi na hankali. Dole ya zama mutum yana da hankali sannan zai zama an anshi wato ibada ta shi. Sannan sai sharaɗi na huɗu shine nan ya zama cewa mace ba ta cikin yanayi na al'ada ko kuma yanayin jini na haihuwa. Duk mace da ya zama tana cikin wannan yanayi, to azumi ba zai inganta daga gare ta ba. Sannan sai sharaɗi na biyar shine nan ya zama cewa mutum baya cikin yanayi na rashin lafiya, rashin lafiyan da idan ya yi azumi zai zama ƙila ya cutu, ko kuma yana tsammanin cewa in yi azumi zai zama ya cutu, to a nan gurin shi ma dole zai zama azumi bai inganta daga mutum. Sannan sai sharaɗi na shida wanda yake shine na ƙarshe, shine nan sharaɗin wato ya zama cewa mutum yana kada ya zama yana a hali na tafiya wacce take wajabta yin ƙasar a sallah. Waɗannan su ne sharaɗa na ingancin azumi. Kamar yadda muka ce, wannan shine sharaɗi na inganci na azumi. Idan mutum ya zama ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharaɗa ɗin, to azumin shi ba zai zama ya inganta ba. Don haka duk wanda ya azumi ya rasa ɗaya daga cikin waɗannan sharaɗa ɗin, to azumi dai azumin shi bai inganta ba. Haka tana iya yiwuwa ya zama ba shi da lada, sannan kuma bayan rashin lada ma an biyo shi bashin wannan azumi ɗin. Wannan shine dama abin da ake nufi da ingancin azumi. Ma'ana in ya inganta, to za ka samu lada, ƙila ka iya samun lada, sannan kuma taklifi da ke kanka, wato nauyin da Allah ya ɗora maka, ka sauke shi. Amma in ya zama ka rasa wannan, shikenan azumin ka bai inganta ba, kuma ana nan ana bin ka bashi, taklifi bai sauka ba, ma'ana nauyin da Allah ya ɗora bai sauka ba. Insha Allah a nan za mu takaita. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi.
حتى الفجر. أشكر الله، أصلي وأدعي، وأدعو الله أن يغفر لي، وأدعو أن يتقبل عملي، وأدعو ربي أن يدخلني جنة الخلد.